Insha Allah a wannan bidiyo za mu yi bayani akan yadda za ka iya ɓoye application a cikin wayar mutum. Ya zama cewa application ɗin yana cikin wayar shi, amma gaba ɗaya ba ma zai iya ganin application ɗin ba, bare ma har ya tunanin shiga shi ya ga abin da application ɗin ya ƙunsa. Ok? Dalilin da ya sa muka yi wannan bidiyon shine kasancewar a baya mun kawo wani bidiyo wanda muka yi bayanin yadda za ka iya kake kulle wayar abokinka ta cikin wayarka. Wato kenan ya zama cewa kai tsaye za ka shiga ka tura message a cikin wayar abokinka cewa ta kulle kanta. Message ɗin na shiga cikin wayar za ta kulle kanta. Idan kuma ka so, sai ka tura message sai ta buɗe, ko da kun ba kwa tare da shi, ko da ba garin ku ɗaya ba, ko kuma misali idan wani ya anshi wayar ka, kana tunanin ya san security ka, ko kuma yana maka wasu 'yan bincike bincike, ko kuma kana gurin da kare ƙarar maka da caji a wayar ka, to sai ka yi amfani da wannan abin, ya zama cewa kai tsaye da ka tura message wayar za ta kulle kanta, ta sa security da kai kaɗai ka san shi, kai kaɗai za ka iya fidda shi. Ok, to kasancewar da muka kawo bidiyon, mun kawo wani application wanda muka ce za ka aje shi, za ka installing ɗin shi a wayar ka ko kuma wayar da kake son kake kullewa ɗin. To bayan 'yan sete-seten da zaka ma application ɗin, ya zama cewa mai wayar ba zai iya goge application ɗin a cikin wayar shi ba, sai muka ga cewa ma damar fa mutum yana ganin application ɗin nan a cikin wayar shi, to dole fa mutum hankalin shi zai dawo kan application ɗin, zai kago ya ga cewa meye wannan application ɗin, meye abin da ya kunsa da komai da komai. Kaga me kenan? Dole hankalin shi zai dawo kan application ɗin. Idan ya ga ya kasa gano amfanin shi, zai san duk wata hanya da zai bi domin ya goge application ɗin a cikin wayar shi. To dalilin haka yasa muka ce bari mu kawo wannan bidiyon na yadda za ka ɓoye application ɗin da ka installing a cikin wayar mutum. Kuma kasancewar muna sa ran nan gaba za mu ke kawo bidiyoyi waɗanda suka shafi abin da ya shafi wanda za ka yi a wayar wani, misali kamar wani leƙen asiri haka, ko kuma abin da ya shafi kake control ɗin wayar mutum, kamar misali kana son kake ɗaukar wasu abubuwa a cikin wayar shi, ko hotuna ko wani abu, ko kuma kana son kake goge wasu abubuwa daga cikin wayar shi kai tsaye ta cikin wayar ka. To kasancewar idan muna kawo irin wa'annan tricks ɗin, za mu ke cewa mutum ya yi installing ɗin wani application a cikin wayar shi wancan wanda yake son yake ɗaukar waɗannan bayanan nashi. To kuma kun san mutane, ma damar mutum zai ga application a cikin wayar shi, musamman ma ya ga cewa bai san ko application ɗin meye ba, kuma ba shi ya installing ɗin shi ba, dole hankalin shi zai dawo akan cewa dole shi yana so ya ga meye wannan application ɗin, me application ɗin ya ƙunsa. To kaga kuwa ma damar hankalin mutum zai dawo kan abin, ko da ya kasa goge shi, insha Allah wata ran sai ya san cuku-cukun da ya da duk wani abu da zai yi don ya tabbatar da cewa ya goge wannan application ɗin. To dalilin haka ne yasa muka ce bari mu kawo muku wannan bidiyon na yadda za ka ɓoye application a cikin wayar mutum, kai tsaye ba zai ga application ɗin ba ma, bare har ya tunanin na me ko kuma ya tunanin goge shi. Ok, yanzu dai mu je mu fara bidiyon. Amma kafin mu fara bidiyon, muna ƙara tunatar da kai cewa idan baka mana subscribe a wannan channel ɗin, to ka daure ka danna mana wannan subscribe ɗin, sai kuma ka danna mana alamar ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗora sabon bidiyo za a sanar da kai. Ok, idan kana so ka ɓoye application a cikin wayar mutum ta yadda gaba ɗaya ba zai ga application ɗin ba, akwai hanyoyi guda biyu. Akwai hanyar da za ka ɓoye application ɗin ta yadda ba zai ga application ɗin ba gaba ɗaya, bare ma har ya kwatanta shigar shi. Akwai kuma hanyar da za ka canza ma application ɗin fasali. Misali yanzu yana ainihin application ɗin shi, sai ka zaɓi wata sura ka sa mai, misali ka sa mai calculator ko kyamara ko dai wani suna makamancin haka. Don haka za ka iya mai setting da za ka ɓoye shi gaba ɗaya ranka takar daga cikin wayar, ya zama cewa application ɗin yana nan a wayar, amma fa kai kanka ba za ka iya shiga application ɗin ba, bare kuma shi mai wayar ma da bai san da application ɗin ba. Ok, da farko dai abin da ake da buƙata shine ka aje wannan application ɗin da kuke gani a fuska mai suna App Cloner, kamar yadda kuke gani da application ɗin nan. Application ɗin App Cloner ba za ka same shi a cikin Play Store ba, to amma za mu aje muku link ɗin application ɗin a description, sai ku download ɗin application ɗin ku aje shi akan wayar ku. Shi ma bidiyon da muka yi bayanin cewa mun yi shi a baya na yadda zaka kulle wayar abokinka ta cikin wayar ka ɗin, za mu aje muku link ɗin shi a description ga waɗanda ba su kalli bidiyon ba, ko kuma wanda yake so ya je ya kalli bidiyon sai ya shiga wannan link ɗin domin ya kalli bidiyon. Idan ka aje application ɗin App Cloner kamar yadda kuke gani yanzu, sai ka shiga cikin application ɗin. Ok? Application ɗin na wucewa zai nuno maka guri kamar yadda kuke gani yanzu. To daga nan sai ka duba ka nemo wannan application ɗin wanda ka aje a cikin wayar mutum domin ka ke ɗaukar wasu bayanai ko kuma domin ka ke mai wani control dai haka ko wani abu makamancin haka.
Yanzu misali za mu ɗauki wannan application ɗin mai suna Applock. Kamar yadda kuke gani yanzu, gashi nan na ɗauke shi. To idan ka ɗauki application ɗin ka kawo shi kamar yadda kuke gani yanzu, ya danganta. Idan kana so ne ka ɓoye application ɗin a cikin wayar mutum ta yadda gaba ɗaya ba zai iya shiga cikin application ɗin ba, to za ka janyo daga nan ƙasa kamar yadda kuke gani yanzu. Idan ka janyo ƙasa kamar yadda kuke gani yanzu, sai ka nemo inda aka rubuta launching options, sai ka danna shi. Idan ka shiga wajen kamar yadda kuke gani yanzu, to sai ka zaɓi wannan rubutun na biyu inda aka sa remove launcher icon. Za ku ga alamar switch a gefen shi, sai ka danna shi. Idan ka buɗe wannan abin, yana nuno maka wannan alamar, sai ka danna OK. To in dai har kai wannan setting, da zarar ka yi saving ɗin application ɗin, zai ɓoye a cikin wayar. Don haka in dai har zaka saita application ɗin, ya zama wajibi a daidai lokacin da kai installing ɗin application ɗin, kar ka danna alamar done, kar ka fito, kawai ka danna alamar open ta yadda zai buɗe maka application ɗin, ka shiga ka saita duk sauran abubuwan da zaka saita. Idan ka saita application ɗin gaba ɗaya, sai ka fito, domin da zarar ka fito daga cikin application ɗin, to fa baka da damar da zaka koma cikin application ɗin. Ok, wannan shine abin da zaka yi tick akan shi domin ka ɓoye application ɗin a cikin wayar. Idan kuma ka fahimci cewa a yayin da ka fito cikin application ɗin yana nuno shi a wajen minimizing, to sai ka dawo ka shiga inda aka sa privacy options ɗin nan kamar yadda kuke gani yanzu, gashi nan a nan wajen. Idan ka shigo wajen, sai ka ɗan janyo kaɗan, za ku ga inda aka sa exclude from recent, sai ka tick akan shi. Idan ka tick akan shi, shikenan ka ɓoye application ɗin daga wajen recent. Ko da an fito daga cikin application ɗin, shikenan kawai ana fitowa kai tsaye ba za a iya koma cikin application ɗin ba. Sai ka fito ka je ka yi saving ɗin shi kamar yadda kuke gani yanzu. Idan sai ka fito ka danna wannan alamar. Idan kuma so kake ka canza ma application ɗin kamanni gaba ɗaya, to za ka fara zuwa daga nan wajen. Misali ga inda aka sa name nan wajen a sama, sai ka danna shi. Da ka shigo zai nuna maka suna application ɗin, sai ka zaɓi kamar da kake so ka canza ma application ɗin. Misali kana so ka maida shi calculator, to sai ka rubuta sunan calculator kamar yadda kuke gani yanzu a nan wajen. An bayan ka rubuta sunan application ɗin, sai ka danna alaman OK. Sai kuma ka zo daga nan ƙasa inda aka sa replace app icon kamar yadda kuke gani yanzu, sai ka danna shi. Sai ka zaɓi wannan rubutun na farko kamar yadda kuke gani yanzu. Idan ka ɗauke shi, zai nuno maka gaba ɗaya application ɗin da ke kan wayarka. Sai ka zaɓi application ɗin da kake so ka sa mai kamannin nashi. Misali kamar yadda kuka gani, mun so mu sa mai kamannin calculator ne tunda mun sa mai sunan calculator, don haka sai ka zaɓi application ɗin calculator. Misali gashin na ɗauka. Idan kana son ka ƙara mai wani option ɗin, misali zaka iya shigowa na inda aka sa privacy options kamar yadda kuke gani yanzu. To ga wani rubutu na inda aka sa fake calculator kamar yadda kuke gani yanzu, sai kai tick akan shi. Zai nuno ka sa waɗansu kalmomi kamar yadda kuke gani yanzu, zai nuno ka sa waɗansu lambobi. Abinda application ɗin zai nuna shine a yayin da mai wayar ya ga application ɗin, ya ga an sa calculator, to sai ya shiga ciki. Kaga idan ya shiga ciki, ainihi zai nuno mai abun da application ɗin ya ƙunsa. Idan kuma ka zo ka sa wannan abun, to kai tsaye yana shiga calculator zai gani, zai iya yin lissafi lafiya lau ya fita daga cikin application ɗin. To kai kuma a yayin da ka so ka shiga application ɗin, akwai waɗansu kalmomi waɗanda idan ka sa su a cikin calculator ka danna alamar equal, zai kai ka ainihin cikin ka application ɗin. Misali yanzu zan sa 22 kamar yadda kuke gani yanzu, ga sanan na sa guda huɗu. Idan ka sa, sai ka danna alamar OK kamar yadda kuke gani yanzu. Daga nan sai ka fito, sai ka danna wannan alamar save ɗin kamar yadda kuke gani yanzu. Idan ka danna, sai ka ɗan jira ya gama. OK, daga nan sai ka danna alamar inda aka sa install ɗin nan kamar yadda kuke gani yanzu. Za ku ga gashi nan suna application ɗin ya canza zuwa calculator, while kuma ba application ɗin calculator bane ba. Yanzu misali bari mu yi installing ɗin nashi. Ok, kamar yadda kuke gani yanzu, gashi nan application ɗin yayi install lafiya lau. Yanzu misali ga application ɗin nan kamar yadda kuke gani yanzu, gashi nan an sa mai calculator. To idan ka danna ka shiga cikin application ɗin kamar yadda kuke gani yanzu, za ku ga gashi nan ya nuno normal calculator. Da zan yi lissafi kamar yadda kuke gani yanzu, ko kuma da mai waya zai yi lissafi, yana danna alama equal zai yi lissafi lafiya lau kamar yadda aka saba yin lissafi. To amma me idan har kai ne ka san da cewa wani application ne kama wannan dabarar, kaga kenan da zarar ka so ka shiga cikin application din, sai ka sa wa'annan password din waɗanda ka sa a lokacin da kake gyara application din. Misali na sa 222 ne guda huɗu kamar yadda kuke gani yanzu, ga sanan na sa. To kamar yadda kuke gani yanzu ina sa, gashi na application din ma ya buɗe ba tare da na danna alama equal ba. Kaga kenan hakan zai zama hanya mafi sauƙi da zaka iya ɓoye application a cikin wayar mutum kai tsaye ba tare da ya san da shi ba. Ok, mun gode da kasancewa da kuka yi da Arewa Daily Tricks.